Wato Alle Mannu, ina so in sanar da kai cewa saura wuraren kwana 20 zuciyarka ta daina bugawa.
Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab.
Akwai wani attajirin mutumi da aka taɓa yi a birnin Kano mai suna Alhaji Mannu, wanda aka fi sani da Alle Mannu. Babu abin da Alle Mannu ya nema a duniyan nan ya rasa, yana da gidaje, yana da motoci, ga kyakkyawan matarsa mai suna Fauziya, kuma gashi nan ta iya girki sosai. Ta babban matsalar Alle Mannu guda ɗaya ce, shine yana da masifar ƙiba. Ɗan lukuti ne sosai, kuma gashi sai aka yi rashin sa'a matar shi ta iya girki, ko kuma dai a ce sa'a, tunda dai iya girki ai abu ne mai kyau. To amma dai shi dai gaskiya in dai ya ga abinci sai ya ci, musamman abincin matarsa. Kuma babban matsalar ma ko baya jin yunwa in ya ga abincin Fauziya sai ya ci. Sai da ta kai ta kawo ma Alle Mannu in ya ci abinci sai dai ka gansa dai yana ɗan cin wani abu haka, kamar wani ɗan snack ko wani ɗan chocolate, yana ɗan kallon TV haka har dai abincin dare ya yi. Sannan a kuma zuba masa ya ci. A taƙaice dai ita matarsa ta kasance tana mugun son mijinta, tana son Alle Mannu sosai. Kasancewar ta san kiwonta ne ya saka ya yi wannan ƙaton ƙiba. Don lokacin da ta aure sa gaskiya bai kai haka ba, yana da girma dai amma bai kai haka ba. Kuma bacin haka ita gaskiya lukutayen maza ma suna burge ta sosai. To shine dalilin da yasa take mugun son Alle Mannu. Kuma kar ku manta cewa ita ba abin da ta nema ta rasa, Alle Mannu yana da kuɗi sosai fiye da yadda baka tunani. Kasancewarsa babban ɗan kasuwa, yana da shaguna, yana da gidajen mai, ga businesses kala-kala. To ba ma ya fita, kawai sai dai waya, duk ya nannaɗa kowa, ma'ana yana da wakilai a wurare da dama, sai can ba a rasa ba yake ɗan fita haka da motarsa ya ɗan je ya gagga abubuwa sannan ya dawo. Kusan dai wuni ma yake a gida kawai yana kallon TV, yana scrolling wayarsa, yana kalle-kalle a wayarsa, sannan ya zo ya hira da matarsa haka dai. Babu abin da Alle Mannu yake so irin shinkafa da kaza. Shi dai ya ga shinkafa ta ji kaji, irin kajin ma irin pepper ɗin nan, cikin pepper ɗin nan an soya su kuma an yi musu wannan ɗan pepper ɗin. Sannan kuma ga coleslaw, ga side dishes, ga shi nan kala-kala kai. Kuma bacin ta gama masa abinci kullum sai ta yi masa juice wanda zai gama yana korawa da shi. Sannan kuma tana masa dessert haka wanda irin kamar snack haka wanda bacin ka gama cin abinci sai ka ɗan ci mai ɗan zaƙi-zaƙi. Kai, Alle Mannu gaskiya yana cin duniyarsa da tsinke domin Allah. Kai Alle Mannu, kai ne ka ƙara dawowa haka? Kai Alle Mannu, ka dinga exercise mana. Kuma na ce ma Alle Mannu ka rage cin abincin nan. In ji wani abokinsa Mubarak wanda ya kawo masa ziyara wata rana. Kai da Allah, exercise ɗin me? Ɗan Najeriya wani exercise yake? Kai mu fa 'yan Afirka ne fa, ba ma exercise. In ji Alle Mannu. Sannan sai ya ci gaba da cewa kuma, to kai Mubarak, in banda abinka ɗan Afirka yana neman abincin da zai ci, ina ya ga wani lokacin exercise? Fi sabilillahi. Sai Mubarak ya ce to kai Alle Mannu, ai ba ma wani fita kake ba, bantana ka ce wai kai. Ya ce ah to bana fita amma ai ina kula da abubuwan. Kuma sanin kanka ne cewa neman kuɗi ko baka fita ba sai ka zama busy, kai ne waya, kai ne dube-dube, kai ne wata tsiyar. To shine ni ma ina yi gaskiya, I'm busy gaskiya, banda lokacin fita na exercise. Sai Mubarak ya ce mai to Alle Mannu, ko a wannan compound ɗin naka, ƙaton compound ɗin nan, ka dinga ɗan kewaya mana Alle Mannu, ko kuma ka sai irin keken nan wanda yake wuri ɗaya sai ka ringa wanawa. Sai Alle Mannu ya ce kai, anya keken nan zai ɗauke ni kuwa? Mubarak ya ce gaskiya Alle Mannu, wannan ciye-ciye da kake yi kuma baka motsi akwai matsala. Billahi lazi Alle Mannu akwai matsala. Ko 'yar tafiya ne da yamma ka ringa ɗan fita kana ɗan yin tafiya. Tafiya da kake gani exercise ce fa mai kyau Alle Mannu. Kuma in ma baka son fita waje ne ka a ganka, to ka sai wannan ɗan mashin ɗin mana wanda ake tafiya a kansa a wuri ɗaya, treadmill ɗin nan, ka sai shi mana. Gaskiya Mubarak, ko na siya ba yi zan ba, shi za ma ban ɓata lokaci na siya ba. Gaskiya ba yi zan ba ko na siya. Gaskiya ka bani na hutawa ta. Zaman duniya nawa yake? Ka bani na huta. Da wuya ta kashe ni ai gwara daɗi ya kashe ni. Ka bani na wataya. Yanzu ma haka matata ta turo min text cewa an gama abinci. Eh, abinci ya nuna, ka zo mu je dining table. Na san kai ma kana jin yunwa Mubarak. Hehehe. Alle Mannu, eh Alle Mannu, Allah dai biya. Sai suka tafa. Suka je dining table aka baza abinci. Alle Mannu ya buɗe baki ya ta ci, ya ta ci, ya ta ci. To a haka dai Alle Mannu ya ringa rayuwa da shi da matarsa, yana cin abinci sosai. To ita matarsa dai gaskiya ba ta cin abinci sosai. Dan yadda mijinta yake da ƙiba ita ba ta so ta yi ƙiba.
Dan tana tunanin in ta yi ƙiba Alle Mannu zai daina santa, dan saboda tana siririya ne ma yake santa. Ta gano cewa su lukutaye sun fi son sirara, su kuma sirara sun fi son lukutaye. Haka ta fahimci zaman duniya. Za ka ga yawanci lukutaye abokanansu za ka ga sirara ne, kuma sirara za ka ga abokanansu yawanci lukutaye ne ko kuma wanda suka fi su ƙiba. Kuma tana yawan gaya wa ƙawayenta cewa a ku bar shi, ai namiji ne, ba matsala ko ya yi ƙiba ai. Inda mace ce ƙibar ta yayi yawa to kuma akwai matsala ita, saboda ita mace ba a so ƙiban ta yayi yawa. Saboda in ƙiban yayi mata yawa kuma ƙarshe sai a zo a ringa samun matsala. Sannu sannu sai aka kai lokacin da Alle Mannu kwata-kwata baya iya tafiya sosai. In ya ɗan tafiya ko da na minti 2 ne sai ya fara haki, yana ta haki, yana ta haki. Daga ya ɗan ƙaramin motsi sai yana jin gabansa yana faɗuwa, gabansa yana yawan faɗuwa, sannan kuma yana yawan jin ciwon jiki, jikinsa yana yawan ciwo, musamman gwiwarsa, kai kai kai, gwiwarsa na ciwo sosai, ƙafafuwansa su ringa kumbura. Matar shi da ta ga haka sai ta ringa ɓoye abinci, ba ta yawan bashi abinci sosai. To amma sai Alle Mannu ya ce, "Ah Fauziya, ina abincin nan? Ki ka abinci mana. Ah Fauziya, baki bani abinci ba fa." Sai ta ce ya haƙuri, sai ta kawo masa abincinsa sai ya ci. Kuma wani lokaci da gangan sai ta ƙi yin breakfast da wuri. So take ɗan rage ƙiba don ya yi lafiya. So take ɗan rage ƙiba. Ta ga kwanan nan kwata-kwata ba ta gane masa, ba shi da lafiya sosai. Kuma ga munshari. Alle Mannu in ya fara maka munshari, wai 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 wai. Hor hor. Ita Fauziya har ta saba ma, Allah sarki, ta saba kwata-kwata ba ta jin ma munsharin. Tun ba ta saba ba har ta zo ta saba. Fauzi ta Mannu, haka ƙawayenta suke ce mata. Fauzi ta Mannu. Ranar nan Alle Mannu ya wayi gari yana jin wani iri, zuciyarsa tana wani iri, tana wani irin motsi haka, tana masa wani iri. Sai ya je asibiti. Yana zuwa asibiti ya ga likitansa mai suna Zakariya. Yana ganin Zakariya sai Zakariya ya zaunar da shi, ya masa test kala-kala, ya auna wannan, ya auna wannan, haka dai. Da ya gama sai ya kalli Alle Mannu ya ce da shi, "Wato Alle Mannu, ina so in sanar da kai cewa saura wuraren kwana 20 zuciyarka ta daina bugawa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, garin yaya? Alle Mannu, kana cin kitse da yawa. Alle Mannu, kitse ya rufe maka zuciyarka, ya toshe jijiyoyi da hanyoyin jini wanda suke pumping ɗin jini a cikin zuciyar mutum. Gaba ɗaya saura kaɗan da ƙyar wannan jini yake wucewa yana zuwa zuciyarka, da ƙyar zuciya take wahala take buga jinin. Kai Alle Mannu, gaskiya yana da wuya ka wuce kwana 20 zuciyarka ba ta tsaya ba. Gaskiya heart attack anytime za ka iya samu. Alle Mannu yana kuka yana shi kenan, ni rayuwata shi kenan. Tsabar rikirkicewa Alle Mannu ya ma manta da motarsa wanda ya zo da ita cikin wannan asibiti. Saboda haka sai Alle Mannu yana takawa yana takawa har ya fita kan titi. Da ya fita kan titi yana tafiya yana zufa yana ta kai cona kai cona, ɗan yaro ƙarami da ni, ɗan yaro ƙarami da ni, amma duk na rikita rayuwata. Yana ta tafiya a rikirkice, yana furta kalmomi, yana ta tafiya yana da na sani, yana ta tafiya yana zufa har ya kawo gida bai ma sani ba. Yana kawowa gida ya shiga hankalinsa a tashe. Matarsa ta ce, "Lafiya, me ya faru?" Ta ya gaya mata duk abin da ke faruwa. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Alle Mannu kawai ya shige ɗaki yana ta kuka. A ranan nan kwata-kwata Alle Mannu bai ci abinci ba. Lokacin da matarsa ta kama abinci tana ba shi haƙuri ya ci, bai ci ba. Da safe ma aka kawo masa abinci bai ci ba, kwata-kwata hankalinsa ba ma ya ta abinci. Haka Alle Mannu ya zauna ya jima bai ci abinci ba. Kwata-kwata yana nan yana ƙirga ranakunsa. Yana yi dai yana ɗan shan ruwa haka. Wani lokaci in ya ɗan ga abu ya ɗan ci haka kaɗan, amma kwata-kwata baya cin abinci asali wai ya zauna ya ci abinci ya more, ina. Yana nan yana tunanin mutuwa. Yana rubuce-rubuce, ya kira lauyoyinsa, yana rubuta will da wasiya da wata tsiyar. Haka. Haka Alle Mannu ya zauna har kwana 20 ɗin ta cika. A'a, shi dai bai ji komai ba. Can ya jira aka ƙara wata kwana 10, kwana 30 bai ji komai ba. Can sai komawar likita ya ce, "Likita, ya aka yi na ga yau an yi wurin wata da wannan magana kuma har yanzu ban ji wani rashin lafiya ba, kuma zuciyata bata tsaya ba, ban mutu ba kuma?" Sai likita ya ce, "Eh, ai abin da ya sa na ma haka saboda da gaske baka da lafiya sosai, anytime zuciyarka ta iya tsayawa, amma gaskiya ba kwana 20 ba ne. Na gaya maka kwana 20 ne saboda hankalinka ya tashi. Yanzu dibe ka gaba ɗaya ka rame Alle Mannu, yanzu kwata-kwata ka rame, kai baka ga kanka ba ne Alle Mannu?" Sai ce, "Eh, da gaske ne?"
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ni ban ma kalli kaina ba. Ya je ya kalli madubi, yana kallon madubi ya ga kwata-kwata ya rame, ya da normal. Sai ta mamaki ya ce, kai. Sai likitan ya ce, eh mana, dama abincin da kake ci ne yake sa ka ƙiban. Yanzu ka ga da hankalinka ya tashi ka daina ci, ba ka da daidai ba. Saboda haka ina so kakka ci gaba da cin wannan abinci naka. Ya ce, a ba zan ci gaba ba, ba zan ci gaba ba. Tun daga wannan rana Aleman ya kula da kansa, yana exercise kuma baya cin abinci da yawa. Masu kallo da sauraron mu, ƙiba ba matsala ba ce ba. Ƙiba matsala ce kawai idan ta yi wa mutum yawa. Hasali ma ita ƙiba kamar ni'ima ce da Ubangiji ya wa mutane take nunawa a jikinsu. To amma ba a so ta wuce ƙima. Kamar yadda Turawa suke cewa, too much of everything is bad. To masu sauraro, fata an nishaɗantu, kada ya manta da Allah a danna mana like kuma ya mana subscribing. Kuma a ringa barin comment saboda kun ga dan ku muka yi wannan labari. Sannan kuma a kaɗa ƙararrawa, ka a manta a ringa kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan an sake yin wani labari. Na gode, fatan alheri, sai anjima.